Wanda ya yi aiki nagari na ƙwarai daga cikin mutane, namiji ne shi ko mace, wato in dai har yana da imani, to tabbas za mu ba shi rayuwa mai kyau, kuma tabbas za mu wato saka musu da sakamako mafi kyawu fiye da abun da suka kasance suna aikatawa. Wato wannan shi yake nuna cewa duk wani abun da mutum zai samu a rayuwarsa ta duniya baya taɓa basa, wato ba zai taɓa sa ya samu rayuwa mai kyau ba kenan, idan dai yana tunanin samun rayuwa mai kyau ta hanyar neman kuɗi ko mulki ko wani abu ne. To shi yasa ya ce wannan shi yake nuna cewa wato duk wani abun da mutum zai samu a rayuwarsa ta duniya, to wato ba zai sa ya samu rayuwa mai kyau ba kenan. Kamar yadda wato muna ganin hakan yana faruwa a yanzu a tsakanin mutane wato daban-daban na duniya, wanda wato suke ɗaukar cewar rayuwa mai kyau tana nan cikin samun abun duniya kawai, ko da kuwa mutum baya da imani kuma ko da bai aiki nagari, wato aiki nagari na ƙwarai. Gashi kuma muna wato mun gani cewa Allah ya sanya sharaɗi kamar yadda ya gabata wato a baya a cikin Sura ta 16 aya ta 97, sai wanda ya imani kuma ya aiki nagari, aiki na ƙwarai kenan. Shi yasa wani malami yake cewa wato da mutanen duniya sun san abin da muke ciki na jin daɗi da natsuwa, wato da kwanciyar hankali, wato da rayuwa mai kyau ta imani, da sai sun yaƙe mu sun ƙwace mana ita wannan rayuwar mai kyau. Amma sai dai Allah yakan bawa wasu daga cikin bayunsa imani wato da kyakkyawar rayuwa, yakan ba wasu daga cikin bayunsa imani wato kuma da kyakkyawar rayuwa a duniya da kuma lahira. Kenan wannan akan abin da ake zance na cewa kyakkyawar rayuwa wato ba cewa wurin neman kuɗi ne ba, ko neman milki, ko neman matsayi, ko neman wata shahara a rayuwar duniya ake samun kyakkyawar rayuwa. A'a, wannan labari da muka jiya na cewa kyakkyawar rayuwa tana nan a cikin wato imani da kyakkyawan aiki, kamar yadda muka ji a wannan wato bayani. Kenan inda Allah ke cewa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun wato falanuhayyi. Na manta yadda cikon aya ciki, inda Allah ce man amila salihan min zakarin aw unsa wato wa huwa mu'minan falanuhayyina. Kaga yadda karatu shi sai abin ya laƙame maka. Wato inda yake bayani hayatan tayyiba kenan, Allah ce za mu raya shi rayuwa mai kyau. Ayi afuwa, na manta cikon ayar. Kenan inda Allah ce wanda ya aiki aiki na kware daga cikin namiji ko mace, wato yana da imani, Allah ce za mu raya shi rayuwa mai kyau, sannan kuma za mu saka musu sakamako da abun fiye da abun da suka aikata kenan. Kenan wannan shine bayanin da muka ji a cikin wannan wato sura ta 16 aya ta 97 kawai da ya bayani. Wannan mun ɗauko ma'anar aya ne ko wato cikin surar a fassare kenan, a ma'anar kenan. Amma kawo aya ya buwaya saboda naman ta ƙarshen yadda take magana wato a kanta. Amma farkonta inda Allah ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, kenan wanda ya aiki aiki na ƙwarai, shi namiji ne ko mace, yana mai imani, sai Allah ya ce wato za mu raya shi rayuwa mai kyau, sannan za mu saka mishi fiye da abun da ya kasance na aikatawa. Kenan dai idan mun fahimta cewa rayuwa mai kyau ana samun ta ne wato a cikin imani da aiki nagari, wanda ya za imani da Allah ya kyautata aikin shi, to Allah zai ba shi rayuwa mai kyau a rayuwar duniya, kuma ya amintar da shi, sannan ya ba shi duk abin da yake buƙata, kuma ya samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama. To kenan rayuwa mai kyau idan an fahimta wato ba cikin samun kuɗi ne take ba, ko samun milki, ko samun matsayi, ko wata daraja a rayuwar duniya, ko shahara, ko wani abu da aka sani wanda mutane suke ɗoka wato shi ne ake kiran shi rayuwa mai kyau. A'a, idan dai an yi zancen rayuwa kyakkyawa ta imani, to lalle sai an yi imani da Allah, an kyautata aiki, wato sannan sai Allah ba mutum wato rayuwa ta gari. A cikin wata kuma sura, wato a cikin suratu Taha, da Allah ke cewa wato man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka Wato wanda ya kau da kai daga ambaton Allah, Allah ce za mu sanya mishi rayuwa mai kunci.